Mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin labaran duniyar. Da fari ga kanin su. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi iƙirarin cewar gwamnatinsa ta kafa tarihi a duk faɗin ƙasar. Za ku ji cewar fadar shugaban ƙasa ta mayar da martani akan sabuwar haɗaka ƙarƙashin jam'iyyar ADC. A ƙarshe kuma za ku ji cewar an yi kira ga matasan arewacin ƙasar nan da su himmatu wajen cin gajiyar sabuwar cibiyar bunƙasa ci gaban masana'antu ta DIP. Daga ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi wasu manyan kamfanoni na duniya da taimakawa Isra'ila domin aikata kisan kiyashi a Gaza. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma bar mu ji ga cikakkunsu tare da ni Aliyu Musa Aliyu. Barin fara labaran daga tarayyar Najeriya, inda shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi iƙirarin cewa gwamnatinsa ta kafa tarihi wajen bunƙasa abubuwan inganta rayuwar jama'a ta hanyar gudanar da ayyukan raya ƙasa da suka dace a duk faɗin ƙasar. Shugaban ƙasar ya ce gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar gina wato hamshakiyar Najeriya, inda alamomi ke sadar da juna da kuma haɓakar kasuwanci ta yadda kowanne ɗan ƙasa ke jin daɗin rayuwa cikin girmamawa da kuma aminci da wato damammakin ci gaban rayuwa. Shugaban ƙasar ya yi ikirarin ne yayin ƙaddamar da tagwayen hanyar wato Ushafa zuwa Wa College da hanyoyin wuraren bincike na sojoji da sauran ƙananan hanyoyin ƙaramar hukumar majalisar mulkin Bwari da ke yankin babban birnin tarayya Abuja. Shugaba Tinubu, wanda mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilce shi, ya ce yadda gwamnatinsa ke gudanar da ayyukan samar da ababen inganta rayuwar jama'a a faɗin ƙasar wata alama ce ta jajircewa wajen samar da ci gaba mai ɗorewa ga al'ummar ƙasar. Tun da farko dai a jawabin nasa, ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce samar da hanyoyin madubi ne ga ci gaban tattalin arziki da kuma rayuwar jama'a a fannonin rayuwa daban-daban, kuma alama ce ta irin soyayya da kulawar da shugaban ƙasar ke yi wa mazauna birnin na tarayyar Abuja. Tuwanan ma dai shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce ya karɓi Najeriya tana dab da durƙushewa, sai dai yanzu kuma ta fara farfadowa sakamakon matakan da ya ɗauka na farfado da tattalin arzikinta. Shugaban ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ganawa da 'yan Najeriya mazauna ƙasar St. Lucia a yankin Caribbean. Bola Ahmad Tinubu ya ce gwamnatinsa na aiki kan manufofi masu ɗorewa da za su jawo wa masu zuba jari da inganta rayuwar jama'a. Tinubu ya ce gwamnatinsa ta ɗauki matakan gyarawa da ke farfaɗo da amincewar masu zuba jari da sake daidaita al'amuran ƙasar nan. A cewar shugaban ƙasar, karya darajar naira da cire tallafin man fetur na cikin matakan da ya ɗauka, waɗanda ya ɗauke su a karan farko. Ya kuma ce duk da ƙarancin kuɗin shiga da talakawan Najeriya ke fuskanta a yanzu, gwamnatinsa na aiwatar da manufofi masu ɗorewa domin ƙarfafa ci gaba da kuma bunƙasa tattalin arzikin. A yayin taron da ya shugaba Bola Ahmad Tinubu ya tabbatarwa da 'yan Najeriya mazauna ƙasar cewa gwamnatinsa ba za ta manta da su ba. Shugaban kuma ya buƙace su da su dage da aiki da gaskiya a duk inda suke, domin gwamnatinsa za ta ba su goyon baya a faɗin duniya. Tuwanan kuma wani rahoto ya bayyana cewa kamfanin albarkatun mai na tarayyar Najeriya NNPC ya tara naira tiriliyan 6 cikin watan Mayun shekarar 2025. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa dai a watanni 4 kamfanin ya turawa asusun rabon arzikin ƙasa naira tiriliyan wato 5 da miliyan 5,000. Abokiyar aikin mu Zubaida Abubakar Ahmad ta haɗa mana rahoto a kan wannan lamari.
Rahoton ya bayyana cewa wannan al'amarin ya haifar da ayoyin tambaya masu dangane da yadda kamfanin na NNPC take tafiyar da ayyukansa. Amanallah Ahmad ya mana taza da tsifa kan wannan babban gibi da aka samu na abinda kamfanin ya tara da kuma wanda aka tura wa asusun tarayya a watanni 4.
Duk duniya ba kamfani na ƙasa ko ba gane ba wanda baki ɗaya ƙashin bayan tattalin arziki yake hannunsa, wanda ake cuta, ake cin hanci, ake almundahana irin NNPC ɗin. Saboda ita NNPC ta Ta zama gwamnati a cikin gwamnati. To na farko abin da za ka yi la'akari da shi a duk tsawon shekarun nan, wane ne babban ministan mai? Shugaban ƙasa ne, tun daga kan Muhammadu Buhari zuwa yanzu a Bola Ahmed Tinubu. Su ne ministocin mai. Ka gane, su ya kamata a kama accountable. Ka gane, waɗannan kuɗaɗe me aka yi, me aka yi da su?
Dr. Abdulsalam Kani masani ne akan tattalin arziki ya bayyana tasirin waɗannan abubuwa da ke faruwa ga tattalin arziki na al'umma da ke zaune a ƙananan hukumominmu.
Cewa NNPC sun tara tiriliyan 6 amma tiriliyan 5.5 suka sa wa ita gwamnati. Kaga wannan dai na farko yana nuna yadda rashawa da cin hanci ke ci gaba da samun gindin zama a Najeriya, kuma wannan yana nuna irin hali na ko-in kula na gwamnatoci a matakai daban-daban. Wannan yana nuna rauni a wajen majalisa, tunda aikin majalisa guda uku ne: yin dokoki, wakilci, bibiyar abubuwan da yake faruwa a hukumomi da a ma'aikatan gwamnati. Kaga da suna bibiya da ba a samu wannan matsalar ba. Sannan in ka alaƙanta wannan abin da ya faru da tattalin arzikin Najeriya, za ka ga cewa ba ƙaramar matsala ba ce ba, ba ƙaramin cutarwa ba ne ga al'ummar Najeriya, domin magana fa ake a kan kuɗi zunzurutu biliyan 500 ake magana kuɗin da ba a saka ba. Kaga wannan zai shafi kasafin kuɗi, zai shafi aikace-aikacen da jihohi da ƙananan hukumomi suke son su gudanar. Kuma in ka kalla, ita Najeriya ƙasa ce da fiye da kaso 90 da ɗanyen man nan ta dogara. To kuma a ce ire-iren waɗannan kuɗaɗe suna ɓata, akwai tashin hankali matuƙar gaske a ciki. Kuma muna fata ita majalisa ta gayyato su ta ji me ya faru, matuƙar an same su da laifi doka ta yi aiki a kansu a hukunta su. Mu kuma al'ummar Najeriya mu tashi tsaye wajen neman bayanai da za su taimaka don a riƙa bibiyar abubuwan da ya shafi aikace-aikacen gwamnati a matakai daban-daban.
Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
Cuwanan kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya bayyana dalilin da ya sa 'yan adawa suka wato rungumi ADC a madadin SDP. El-Rufa'i ya bayyana hakan ne inda ya bayyana cewa an ɗauki ADC ne saboda sauƙin matsalolin cikin gida. Amma duk da haka kuma ana dakon INEC wato kan rajistar sabuwar jam'iyyar. Ya ce hakan na daga cikin dalilan da ya sa suka amince da amfani da jam'iyyar ta ADC domin cimma manufofinsu na ceto Najeriya daga halin da take ciki. A wata hira da yi da manema labarai, El-Rufa'i ya bayyana cewa dai har yanzu suna cikin tsarin rajistar sabuwar jam'iyya, duk da cewa dai an amince da tafiyar a turbar wato ADC. Sai da kuma tsohon gwamnan ya yi zargin cewa gwamnati mai ci na iya shiga duk wata wato sabuwar jam'iyya da 'yan adawa suka koma domin kawo musu cikas. Yana bai bayyana cewa dai sun amince da tafiya a cikin ADC ne saboda ita ce mai sauƙin matsaloli idan aka kwatanta da waɗansu jam'iyyun da ake harin tafiyar wato haɗaka da su. Tsohon jigo kuma a jam'iyyar ta APC Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi zargin cewa gwamnatin APC da ke shugabancin Najeriya na jawo wa 'yan adawa matsaloli. A cewar sa, gwamnatin na ƙoƙarin amfani da wasu a cikin jam'iyyun adawa domin kawo hargitsi, kamar yadda ake gani a jam'iyyar ta SDP. Cuwanan kuma tsohon ministan shari'a na tarayyar Najeriya a lokacin mulkin Buhari, Abubakar Malami, ya fice daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa jam'iyyar ta ADC da ke ƙoƙarin kawar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Abubakar Malami ya bayyana sauya shekarar tasa ne a shafinsa na Facebook, inda ya bayyana cewa dai bayan dogon tunani da shawarwari ya yanke shawarar ɗaukar wannan matakin na ficewa daga jam'iyyar zuwa jam'iyyar haɗaka saɓanin jagororin da masu kishin Najeriya suka amince da ita a matsayin mafita ga halin da ƙasar ke ciki. Ya ƙara da cewa ya ɗauki wannan matakin ne domin ceto ƙasar daga halin da ta faɗa na matsaloli daban-daban, musamman waɗanda suka shafi tsaro da tattalin arziki da kuma gazawar gwamnati wajen gudanar da shugabanci na gari.
Ciwanan kuma fadar shugaban ƙasa ta mayar da martani akan ƙaddamar da sabuwar haɗakar ƙarƙashin jam'iyyar ADC, wato jam'iyyar da aka ƙirƙira domin kawar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu daga kan shugabancin Najeriya da 'yan siyasar da ba su da madafa ne suka wato kankanita kakanita. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, mai magana da yawun shugaban ƙasa Dr. Daniel wato Bwala ya bayyana cewa da haɗakar wato tamkar jifan gafiya ne da wato jifan gafiyar Bedu ne da ta ƙunshi 'yan siyasar da suka nasu wato suka rasa tudun dafawa, suka kuma kafa wato maƙarƙashiyar jam'iyya. Bwala, wanda tsohon shugaban mai magana da yawun Atiku Abubakar ne, yanzu haka yana tare da wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin mai bashi shawara akan yaɗa manufofi. Majiyar wani labarai ta rawaito cewa jagoran adawa da suka haɗar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, wato Atiku Abubakar, da kuma takwaransa na jam'iyyar LP a zaɓen shekarar 2023 Peter Obi, da tsohon gwamnan Rivers Rotimi Amaechi da takwaransa wato Rauf a Aregbesola na Osun, da kuma Nasir El Rufa'i na Kaduna, da kuma tsohon shugaban majalisar wakilai kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, da wasu jigajigan 'yan siyasa ne suka kafa jam'iyyar haɗakar domin kawar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da ke tafe. Cuwanan kuma masana harkokin siyasa a Najeriya sun bayyana cewa dunkulewar wasu 'yan siyasa domin yin haɗaka tare da nuna gazawar gwamnatin tarayyar Najeriya wajen tafiyar da harkokin shugabanci zai sa wato da wuya a cimma abin da ake so matuƙar ba su cire son zuciya da kuma bukatun kansu ba. Farfesa Kamilu Sani Fagge ne na Jami'ar Bayero ya bayyana cewa sauya jam'iyya ba shi da wani wato tasiri wajen gudanar da ayyukan raya ƙasa, inda manufofin da 'yan takara masu kishin ƙasa su ne kawai za su wato iya cimma burin da ake da buƙata. Ga dai ci gaban wannan maganar.
A kusan tun bayan dawowanmu tsarin demokuraɗiyya a yau shekaru 26 kenan, wato tun 1999 har zuwa yanzu, wa'anda dai ake siyasar da su dai su ne ake dama da su. Don haka su za ka ga suna canza jam'iyya daga wannan zuwa wannan. To canza jam'iyya a karan kansa ba wai wani abu ne da za a ce don mutum yana wata jam'iyya ba, in ya koma wata jam'iyya ya zama wani tsarkakakken mutum wanda zai iya kawo wani tsari daban fiye da wanda yake a baya. Don haka komawar wa'annan cikin wata sabuwar jam'iyya ba lallai ya canza tasiri na su kansu ba, amma idan har sun je da manufar cewa suna da niyyar canzawa kuma suka yadda za su canza ɗin, to za a sa ran za su iya wani tasiri. A sannan abu na biyu kuma, a gaskiya tasirin da za su iya yi zai ta'allaka ne ga irin mutanen da suka ɗauko. Idan dai su ɗin kansu ne za su koma, to gaskiya ba za ta canza zani ba.
To kuna tare da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa. Za ku iya sauraron labaranmu da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma ku sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store. Kano kuma za ku iya bibiyar shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da X @muhasatbr a dakace mu. To masu kallon mu, barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora. Masana bunƙasa harkar sadarwa ta intanet a Najeriya sun yi kira ga matasan arewacin ƙasar da su himmatu wajen cin gajiyar sabuwar bunƙasa ci gaban masana'antu ta DIP, wadda gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙaddamar a jihar Kano. Shugabar cibiyar bunƙasa bayanai ta Sidat Yusuf Zakariya ne ya bayyana haka. Yana mai cewa dai sabuwar cibiyar za ta samarwa da matasan arewacin Najeriya mafita da kuma dabarun aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa ta yadda za su dogara da kawo da kansu. Ga dai ci gaban wannan rahoton.
Yankin Arewacin Najeriya yanki ne da ke da yawan matasa da yawan al'umma a ƙasar.
Sai dai galibin matasan da ke rayuwa a wannan yankin ana barinsu a baya wajen cin moriyar wasu sabbin tsare-tsare da gwamnatin tarayya ke bijirowa da su. Wannan kuwa na zuwa ne biyo bayan ƙaddamar da cibiyar bunƙasa ci gaban masana'antu da gwamnatin tarayya ta yi ta shiyar Arewa maso gabashin Najeriya da ke jihar Kano ta DIP. Da yake tsokaci kan tasirin wannan cibiya ga yankin arewacin ƙasar, shugaban cibiyar bunƙasa bayanai da sadarwa ta CITAD, Yusuf Zakari, ya ce cibiyar za ta horas da matasa dabarun dogaro da kai.
Tasirin da wannan dandali zai kawo mana shine, na ɗaya dai zai zama gun da za a horas da yara da dama. Abu ne ba wai kurin ka zo ka koya wa mutum 10, mutum 6, abu ne yanda ya kamata kowane yaro yau da yake cikin Kano a ce yana da wannan ilimi kuma yana da amfani da waɗannan na'ura. An riga an mana nisa a cikin wannan ƙasa. In ka ɗauki ƙasashen kudu ka ga tazarar da take tsakaninmu da mu da su, abu ne na takaici.
Sai dai ko ta yaya matasan Arewa a wannan lokacin za su kauce wa ɗabi'ar rashin cin moriyar irin wannan tagomashin da gwamnati ke zuwa da shi saɓanin na kudancin ƙasar?
Barin matasa a baya abu ne wanda gaskiya ba abu ba ne mai daɗi. Duk da dai a lokaci da yawa za ka ga mu ne muke sa kanmu a wannan bayan, ba wai gwamnati ba kawai. Saboda daman ita gwamnati a ƙa'ida ba wai tana tafiya ba ne da kowa. Ita gwamnati tana samar da guri ne wanda ake kira enabling environment a turanci ma matasa. In ta samar da wa'innan, sai matasa su yi amfani da wannan daman su kuma su nema ma kansu abin da ya kamata. Saboda haka wannan shi cibiya da aka dawo da shi abu ne wanda za mu ce abu ne na farin ciki.
So for the first time a jihar Kano mun samu wannan, wanda ina ganin ita ce jiha na farko a Northwest, arewa maso yamma na arewacin Najeriya, da aka kafa wannan hukuma. So ba ƙaramin alfanu ba ne zai haifar ma mutane baki ɗaya. So game da yadda ake barin matasa a baya, wato first step shine dama gwamnati ta kafa wannan hukuma. To an kafa wannan hukuma, muna tunani za ta yi amfani da wannan dama domin wayar ma da matasa kai baki ɗaya da al'umma kan wani hanya ma za su bi su amfana.
Ana sa ran dai cibiyar za ta kuma kawo ƙarshen matsalar faɗace-faɗacen daba da ake fama da su da ƙwacen wayoyi a faɗin jihar, duba da yadda za ta koyar da matasa dabarun dogaro da kai. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Tuwanan kuma gwamnatin jihar Yobe ta sanar da rufe kasuwannin garuruwan Katarko, wato da Kureta da Funi da Yadi saboda barazanar matsalar tsaro. Wannan matakin na ɗaya daga cikin hanyoyin da gwamnatin ke ɗauka domin inganta wato ayyukan tsaro a faɗin jihar. Sanarwar wadda ta fito daga babban mai baiwa gwamnatin shawarwari a kan harkokin tsaro, wato Brigadier Janar Dahiru Abdulsalam mai ritaya, ya bayyana cewa dai an yanke wannan hukunci ne domin a samu damar gudanar da wasu ayyuka na musamman da suka shafi tsaro a yankuna da abin da ya shafa. Ya ce wannan matakin da wato na ɗan lokaci ne kuma yana da nufin tabbatar da ci gaba da samun nasara a yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda a faɗin jihar. Ya ce ko da yake hakan zai kawo ƙalubale ga al'umma, amma kuma wajibi ne domin a cimma babban burin wato kawo ƙarshen wannan matsalar ta tsaro. Janar Abdulsalam ya ƙara da cewa dai gwamnati na yin aiki tukuru domin ganin ar wato rage yawaitar mutane ko kuma adadin mutanen da ake cin zarafin su ta hanyar yin garkuwa da su da kuma tabbatar da tsaro. Sannan ya buƙaci jama'a da su ba da haɗin kai da fahimta domin a samu nasarar ayyukan tsaro da kuma wanzar da zaman lafiya gaba ɗaya a faɗin jihar. Har ila yau ya tabbatarwa da al'umma cewa dai da zarar abubuwa sun daidaita, za a sake buɗe waɗannan kasuwanni domin ci gaba da gudanar da hada-hada. A nan kuma wasu 'yan bindiga da ake zaton mayaƙan ƙungiyar Lakurawa ne sun kashe mutane akalla guda 15 a wani hari da suka kai ƙauyen wato Kwalajiya da ke ƙaramar hukumar Tangaza a jihar Sokoto. Ana ganin dai wannan harin da suka kai ramuwar gayya ne bayan da aka kashe wasu 'yan Lakurawa guda uku a yankin. Cikin waɗanda aka kashe har da wani dan da ake wato wani wanda ake kyautata zaton kwamandan ne na ƙungiyar ta Lakurawa.
Wani ɗan ƙauyen da ya buƙaci a sakaye sunansa ya bayyana cewa 'yan bindigar sun mamaye garin ne a lokacin da mutane ke cikin masallaci suna sallar azahar. Ya ce sun shiga ƙauyen ne da yawa kuma sun buɗe wuta kan jama'a ba tare da wato komai ba. Har ila yau dai ya kuma bayyana cewa dai ko kuma ya bayyana cewa 'yan ƙauyen ko kuma har ila yau ya bayyana cewa Lakurawa sun lalata dukiyar jama'a, sun kuma ƙone gonaki da gidajen jama'a da dama yayin wannan harin da suka gudanar. Kawo yanzu dai al'ummar yankin suna ci gaba da zama a ɗarɗar biyo bayan wannan harin da suke kyautata zaton cewa akwai yiwuwar wani ya ƙara biyo bayan shi. Canan kuma Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo, mamallakin rukunin jami'o'in Ma'un, ya roƙi gwamnatin tarayyar Najeriya da ta karrama marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ta hanyar sanya sunansa a ɗaya daga cikin jami'o'i da ke yankin arewa maso yamma. Farfesa Gwarzo ya yi wannan roƙon ne a ranar Laraba, inda ya bayyana cewa yankin mutanen za su yi farin ciki da hakan saboda harin ko kuma irin gagarumar gudunmuwar da ya bayar a ɓangaren ilimi a lokacin da yake rayuwa. Ya ce ta wannan hanyar ne kawai ake tunanin cewa irin gudunmuwar da ya bayar za a iya tunawa da shi a ɓangaren ilimi, domin a riƙa tunawa da shi da kuma wato yi masa addu'o'i a maimakon wato cin wannan jimami na mutuwar tashi da ya yi. Sannan ya ba da tallafin karatu ga ɗalibai marasa ƙarfi. Gashi kuma mutum ne na farko da ya zama shugaban jam'iyyar Alƙalam da ke wato jihar Katsina. Gwarzo, wanda shi ne ya yi fice a harkokin ilimi, ya bayyana Ɗantata da kuma mutum mai taimakawa wato al'umma, kuma jagoran wanda aka ci gaba da wato mararinsa saboda gagarumar gudunmuwar da ya baiwa wajen bunƙasa arziki ko kuma ci gaban al'ummar tarayyar Najeriya da yanki na nahiyar Afirka. Canan kuma yayin da manoma ke gudanar da harkokin noman damunar bana, shugaban ƙungiyar manoma ta Afan a jihar Kano, Alhaji Abdu Mai Biredi, ya yi bayani akan shirin sabon takin zamani da gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar. Ga dai ƙarin bayani daga bakin shi.
To alhamdulillah, kamar yadda wasu daga cikin wakilanmu suka halarci bikin ƙaddamar da bayar da takin zamani da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya jagoranta a garin Madobi, kamfanin Al'umma Ventures, wanda ƙananan hukumomi suka tattara kuɗaɗe ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ƙananan hukumomi aka sai wannan takin. Mai girma gwamna shi kuma ya zo ƙaddamar domin fara raba shi a ƙananan hukumomi. To zuwa yanzu dai alhamdulillah takunan kusan duk sun kusa shiga ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, wanda na san da sun kammali zuwa za a fara rarraba su ga manoma. Kuma a gurin shi kansa mai girma gwamna ya yi magana cewa su ma dab suke da su fara wato rabon taki wanda ita gwamnatin jihar Kano ita ma ta saya. To kaga ƙananan hukumomi sun saya, jiha ta saya, sannan ita ma gwamnatin tarayya ta ba da nata. To na tabbatar za a samu wadataccen takin da za a yi noma mai yawa, wanda insha Allahu yadda muke firgici wajen tsoro ga wasu da yawa daga cikin manoma saboda arhar amfanin gona bana ba za su iya noman ba, to sauƙin takin zai sa a shiga a harkar, kuma in an yi ta to amfanin zai ƙara zuwa cikin sauƙi, kuma insha Allahu mutane za su amfana.
To daga ƙasashen ƙetare kuwa, wani mai bincike ta wato mai bincike ta musamman ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta naɗa kan batutuwan da suka shafi kare haƙƙin bil'adama a yankin Falasɗinu, wato Francesca Albanese, inda ta zargi wasu manyan kamfanoni na duniya da taimakawa Isra'ila domin aikata kisan gilla a zirin Gaza. Francesca, wadda ke gabatar da rahoton bincike da ta gudanar bayan share watanni 26 ko kuma 21 da Isra'ila ta kai hare-hare a yankin Gaza a wannan Alhamis ɗin, ta ce akwai kamfanoni akalla guda 48 da suka hada da masu kare makamai ko kuma kera makamai da kuma bankuna da na sadarwa da kuma masu aiki a fannin kimiyya, da cewa suna amfana da wannan yaƙi da kuma wato mamayar da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa. Rahoton mai binciken ya bayyana manya-manya da wato ke taimakawa zirin Gaza ko kuma ke taimakawa waɗannan kamfanoni domin ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a zirin Gaza. Haka kuma yadda ake yin ko kuma ake murƙushe rayukan mutane tare da cin zarafin al'umma. Inda rahoton na Francisca ya bayyana cewa dai akwai dai buƙatar a ci gaba da taimakawa al'ummar yankin Falasɗinu duba da irin illar da Isra'ila ta yi musu.
Inda ta zargi ƙungiyar Tarayyar Turai da gaza yin wato katabus domin kawo ƙarshen zubar da jini da ake yi a yankin na Falasɗinawa. Nan kuma ma'aikatar tsaron ƙasar Amurka ta bayyana cewa dai ko kuma ta ce bayanan leƙen asiri ya nuna cewa harin bam da ƙasar ta kai wa Iran a watan da ya gabata ya janyo wa shirin wato nukiliyar ƙasar koma baya na shekaru 2. Kakakin ma'aikatar Pentagon Sin wato Farrell ne ya gabatar da waɗannan bayanai. Shugaba Trump dai ya dage kan cewa har-haren da Amurka ta kai sun lalata cibiyoyin nukiliyar ƙasar Iran baki ɗaya. A wani ɓangare kuwa, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta soki Iran kan matakan da ta ɗauka da dakatar da haɗin gwiwa da hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ko kuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya a hukumance, inda ta bayyana hakan a matsayin matakin da bai dace ba. To daga ƙasashen ƙetaren kuwa da bar mu leƙa daga ɓangaren wasanni domin jin wani da ake toyawa tare da wakilinmu Ibrahim wato Mubarak Ibrahim Mandawari.
Tuni dai hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta shimfiɗa wasu sharuɗa guda 13 ga duk ƙungiyoyin da za su fafata a manyan gasanninta guda biyu. Wasu daga cikin waɗannan sharuɗa su ne: dole sai ƙungiya ta kasance filin wasanta yana cin magoya baya aƙalla mutum 10,000. Dole sai ya kasance ƙungiya tana da ƙungiyoyi ƙananu na 'yan wasa 'yan ƙasa da shekara 20 da 'yan wasa 'yan ƙasa da shekara 17. Ya zama dole ga ƙungiyar da za ta fafata a manyan gasanni na hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka ya zama na mai horas da ita yana da lasisin horaswa na hukumar, wato CAF A. Daga nahiyar Turai ko ana ci gaba da nuna alhini bisa rasuwar ɗan wasan Liverpool da ƙasar Portugal Diogo Jota da kuma ɗan uwansa Andre. Jota ya rasu ne sakamakon haɗarin mota da ya yi a ƙasar Sifaniya. Idan muka yi duba akan 'yan wasa waɗanda suka rasu sakamakon haɗarin mota a duniyar ƙwallon ƙafa, akwai ɗan wasa Jamie Davis wanda ya fafata wa Manchester United kuma ya rasu a shekara ta 2003. Akwai ɗan wasa Motjeka Madisha wanda ya fafata a Mamelodi Sundowns. Akwai ɗan wasa Federico Pisani ɗan ƙasar Italiya wanda ya rasu a shekara ta 1997. Akwai ɗan wasa Michael Millet wanda ya rasu a shekara ta 1995. Sai kuma ɗan wasa Emiliano Sala wanda jirgin sa ya ɓatan dabo, daga bisani aka gano jirgin ya faɗi ne a shekara ta 2019. Na ƙarshe ko shine ɗan wasa Diogo Jota da kuma ɗan uwansa Andre waɗanda motarsu ta yi hatsari a safiyar yau a can ƙasar Spaniya. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Tuwon gaida Mubarak da wannan rahotannin wasannin, kuma da rahotannin wasannin ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu da kuka ci tun da fari. Da fari dai kun ji cewar shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi ikirarin cewar gwamnatinsa ta kafa tarihi a duk faɗin ƙasar. Kun ji cewar fadar shugaban ƙasa ta mayar da martani akan sabuwar haɗakar ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Kazalika kun ji cewar an yi kira ga matasan arewacin ƙasar nan da su himmatu wajen cin gajiyar sabuwar cibiyar bunƙasa ci gaban masana'antu ta DIP. Daga ƙasashen ƙetare kuwa kun ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi wasu manyan kamfanoni na duniya da taimakawa Isra'ila domin aikata kisan kiyashi a zirin Gaza. Iyakacin abin da ya sauka kenan, sunana Ali Musa Aliyu nake cewa mu kasance lafiya.